Maulana. Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa alkhairi. Alhamdulillah, masha Allah.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, manyan shugabanni, jagororinmu, iyayenmu da kuma 'yan uwanmu mahalarta da muka haɗu a wannan mazauni domin taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu murna na wani babban alkhairi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi da kuma shiga wata sabuwar rayuwa wadda take cike da alkhairi, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya yi aure a bisa sunnar shi, to ya samar da rabin addinin shi, sai ya ji tsoron Allah a cikin rabin addinin da ya rage. A wannan mazauni dukkanmu muna zaune a ƙarƙashin jagorancin malaminmu Maulana a Sheikh Mu'az Abdullah Mu'az, wanda alkhairin shi a wannan gari ba ƙarami ba ne. Yanzu muke magana da Alhaji Suleiman, yana sha'awar yadda ya ga matasa suna ta karatuttuka da tarbiyyan addini. Sai nake ce masa ai duka sirrin wannan samuwar su Sheikh Abdullahi Sheikh Mu'az ne, saboda makarantar da ya kafa ta Darul Qur'an da haɗin kai da ya samu daga iyayen 'ya'ya jagororin wannan gari ya sanya 'ya'yan suka tashi da tarbiyyan da kowa yake sha'awa. Da haka muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu ga ɗaya daga cikin shukar da suka yi tun ɗazu ake ta mana magana akan Sayyid Muhammadu Mujtaba, ana ta faɗa mana alkhairan shi kamar yadda Maulana Sayyidi Rahun yake faɗa, da zai tsaya yayi ta magana akan shi sai ya kai gobe bai ƙare ba. Kuma duka wannan maganan fa alkhairi ake faɗa. Da haka haƙiƙa mun ga alkhairin wannan makaranta da alkhairin samuwar Sheikh Mu'az a wannan wuri. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba lokaci da zan yi ta a wata doguwar gabatarwa, amma a bisa ɗabi'ar protocol muna gaida shugabanninmu, musamman kakanmu, babanmu, mataimakin shugaban majma'u a babi Sheikh Islam, shine Maulana Sheikh Aliyu Ghali, da sauran manyan jagorori, da kuma wanda yake wakiltar Maulana Za'imul Haraka, Maulana Sheikh Abdulwadud Harun Sise, Allah ya kara musu lafiya, shine malaminmu Sheikh Katibu Sirri, wanda aka fitar da Katibu Sirri. Da farko muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan mazauni don tayin murna kamar yadda na faɗa. Sannan muna godiya wa mahaifin ango, wanda dukkan wannan tarbiyyar da angon nan ya samu da aka karanta mana ya samu ne albarkan tsayuwan mahaifin shi. Shi ya sanya duk lokacin da za ka aurar da ɗiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mun ya faɗa mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ai idan ka aurar da diyarka ga ma'abocin addini, To hakan na nufin za a yi ta haihuwar 'ya'ya masu addini, masu kyakkyawar ɗabi'a. To ashe samuwar a tarbiyyan da mahaifin shi ya bayar ya sanya ya zama abin da ya zama. Muna godiya wa wannan mahaifi nashi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara riko da hannayen shi, ya ƙara albarka a cikin rayuwar shi da rayuwar iyali. Sannan muna ƙara godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala da cikin zaɓin shi da hikimar shi ya haɗa wannan aure tsakanin shi Malam Mustapha da kuma Sayyida Hamida, diyar Maulanmu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, wanda aure ne da aka aje ƙwarya a gurbinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'aunin da ake ba ɗa aure da shi shine abu guda biyu, addini da ɗabi'a. Sai di Mustapha ma'abocin addini ne, ma'abocin ɗabi'a, kaga ya cancanta a bashi iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce su kuma mata ana auren su bisa dalilai guda huɗu ne, amma manzo Allah ya ce dalili ɗaya ne nake maka wasici ka aura dan shi. Ana aure dan kyau, ana aure dan asali, ana aure dan dukiya, ana aure dan addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce amma ina muku umarni da ku auri ma'abuciyar addini. Malamai masu hikima suna cewa ita mace mai kyau zero ce, mace mai asali zero ce, mace mai dukiya zero ce, amma mace mai addini ɗaya ce. Me suke nufi da wannan? Idan ka samu mace mai dukiya ba addini, zero ka samu. In ka samu mace mai kyau ba addini, zero ka samu. In ka samu mace mai asali ba addini, zero ka samu. Amma idan ka samu mace mai addini, ko babu waɗannan guda uku, ka samu mace. Idan Allah ya sanya bayan addini tana da asali, sai ka haɗa da wancan ziron nata ka ƙara akan ɗaya, ta zama 10. Bayan wannan tana da kyau, sai ka ƙara da ziron ta ɗaya, ta zama 100. Bayan wannan tana da dukiya, sai ka ƙara da ziron ta ɗaya, ta zama 1000. Ashe ginshiƙin aure shine addini. Sai da Hamida ba sai an faɗa wa kowa ba, jin inda ta fito ya tabbatar mana ta fito daga gidan addini. Kenan wannan ya ba mu tabbacin cewa sai di Mujtaba ya auri mace ɗaya da zero da zero da zero. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa alkhairi a cikin wannan aure. Allah ya ba da zuri'a tayyiba. Abinda mahaifansu suka ba su na tarbiyya, Allah ya ba su zuri'ar da za su ba irin wannan tarbiyyar, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A al'ummar musulmi, saboda munasaba muna mazaunin aure ne, ina so zan yi ilka'i kaɗan, ko da yake lokaci ya ja, abinda na yi tunanin zan iya faɗa ba zan iya faɗa shi gaba ɗaya saboda yanayin lokaci. Amma za mu yi magana akan zamantakewar aure a mahangar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana, ya ce na kawo muku shine dan ku koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi ga kowa. Wannan tasa Annabi alaihi salatu wassalam ba za ka iya gane a yanayin rayuwar shi, ba za ka iya gane wani irin rayuwa yi ba. Kila yana daga dalilan da ya sa malaman mu suke cewa ba wanda ya san haƙiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ubangiji shi. Dalili, wata rana in kana bin tarihi za ka iske Annabi alaihi salatu wassalam yana magana ko yana cikin wani yanayi irin na wadata, sai ka ji an ce ya yi kyautar raƙumi 300 a lokaci ɗaya ga mutum ɗaya. Wani ya zo an bashi 100, wani ya zo an bashi 100. Ka ji wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kyautar zinari cike da buhu, buhun har sai da wanda aka ba ya kasa ɗorawa aka. Kaga wannan wadata ce. Amma ba daɗewa za ka ji kuma a karatu ana faɗa maka ana yin wata 3 a gidan manzon Allah ba ɗora tukunya ba. Ya za ka haɗa wancan karatun da wannan? Ai yadda za ka haɗa shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fito a mai dukiya, ya fito a mai dukiya ba dan shi ba, saboda al'ummar shi wanda Allah ya jarabta ya bashi dukiya, sai ya kalli ya rayuwar manzon Allah lokacin da dukiya ta shiga hannun shi, sai ya yi koyi.
Haka da kaji an ce gidan manzon Allah an yi watanni ba ɗora abinci ba, ba ɗora tukunya ba, saboda al'ummar shi akwai wani da zai zo ya yi rayuwar talauci. Da haka idan ka samu kanka a rayuwar talauci, ya za ka yi? In manzon Allah bai taɓa bin wannan marhalar ta rayuwa ba, da wa za ka yi koyi? Kuma shine koyinka. Da haka sai ka diba rayuwar manzon Allah irin wannan yanayin sai ka koya. Me nake son faɗa? Ina so in ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aure. Amma dan me? Saboda idan mu musulmi mun zo mun yi aure, sai mu shiga gidan manzon Allah, sai mu ga yayayi rayuwa da iyali, sai mu koya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka a gurguje zan faɗi ya gida ko alhayatul usariya, rayuwa ta zamantakewar family a mahangar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aure gaba ɗaya an gina shi ne akan soyayya da nuna ƙauna. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce yana daga ayoyin shi nan da ya ta zana mana daga ni'imomin shi, ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza. Ya ce to daga cikin ni'imomin shi da bai kamata mu gafala daga barinsu ba, kullum muna tuna su muna godewa Allah, shine da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta mana mata, sai ya halatta mana su. Daga mu ya halicce su, ya halatta mana su kuma. Ya ce hikima a ciki litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa a cikin mu'amalar da za ku yi da matanku. Ya ce sannan waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanya wata irin soyayya da wata irin tausayawa da jin kai tsakanin mata da miji. Don haka diba da wannan ayar, duk gidan auren da ba a samu nutsuwa ba, mijin bai ji daɗi ba, bai samu nutsuwa in ya matso kusa da matar shi ba, matar bata ji daɗi ta samu nutsuwa in mijinta ya zo kusa da ita ba, to wannan gidan ya ruguza, wato ya rushe daga hikimar auratayya a musulunci. Ashe a nan duk magidancin da zai zo gidan shi yana ƙoƙarin shigowa, matar shi gabanta yana faɗuwa, kullum ba ta da walwala sai ya fita, da ta ji ya taho yana ƙara matsowa gida tana ƙara shiga tsoro. To wannan gidan ba shi ne irin gidan auren musulunci ba. Duk magidancin da in ya fita ya bar gida ya fi samun nutsuwa, da ya nufo gida zai fara tunanin nukan damuwa. Wannan gidan su sake bitar rayuwar aure a musulunci, su shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ga ake rayuwa a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, saboda ya nuna ma mutane ya ake rayuwa da iyali da matsayin nan nashi alaihi salatu wassalam. Sai da Aisha tana ba mu labari, zai zo ya zauna tare da ita, har ma lokacin hadisin tana faɗa take cewa a yanayin ma da so da yawa akwai ƙabilu ko masu addini musamman Yahudi da wasunsu, ko ba a rasa ɗaiɗaiku a cikin mutane lokutan da mata suka shiga yanayi na al'ada ana ɗan ƙyamatansu ana nesa da su. Sai da Aisha sai take faɗa mana ya manzan Allah yake rayuwa da ita irin wannan lokacin. Don a faɗa maka a lokacin da ba wannan ba min babi aula mu kalla ni da kai mu gaya wannan rayuwar. Ta ce nakan zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mu ci abinci tare. Ta ce idan na ɗauki kofi na sha ruwa, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ɗauka sai ya ce daidai ina kika ɗora bakinki, in ta nuna sai ya ɗora bakin shi a nan sai ya sha. Wanda saƙo wannan hadisi yake nuna maka. Ta ce idan an samu nama nakan ɗauki ƙashi in guiguya, ƙashin da na cira na guiguya na aji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake ɗauka ya sa bakin shi akai shi ma ya guiguya ya aji. Wannan shi ne Annabi Muhammad. Wani uzuri gare ka ya kai magidanci in ka nuna wani girmanka, wani darajanka, wani ɗaukakanka, kana nesa da iyalinka irin wannan rayuwar da duk mutumin da ya zo ya zauna da iyalin shi a irin wannan rayuwar zai sanya musu nutsuwa, zai ƙara kusantar da su zuwa gare shi, za su ƙara jin daɗin juna da fahimtar juna.
Za su ƙara samun ɗebe wa juna kewa. Wannan idan muka, wato akwai wani abu a mentalitin rayuwarmu, abubuwa ne da yawa da za ka iske addinin Musulunci ya koya mana, amma sai ka ga mun ɗauke shi muna ce ai wannan boko ce. In ka zo an ga kana cin abinci da iyalinka, sai a ɗauka wani ai ɗan boko ne, wani ai ɗan zamani ne. Sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, yana daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin zamantakewa, ka zauna da matarka irin da zaka ga gidajen, bari mu faɗa tun da zamani, gidajen 'yan boko ko kaga kowane magidanci yana da wani suna na soyayya, na nuna ƙauna da kulawa da yake gaya mata shi. Amma mu sani fa sunna ce daga sunnonin manzon Allah. Dan Annabi alaihi salatu wasalam yana yin duk abin da zai jawo hankalin matan nan ya sa musu nutsuwa. Domin kai in wuce nan, ya kamata mu san duk lokacin da kaga wata yarinya a gidansu tana rayuwa, sai ka je ka ce ma iyayenta kana so su baka aurenta, to akwai wasu responsibilities da yawa yanzu da suka hau kanka. Abu na farko, ya kamata ka san cewa yarinyar nan yanzu za ka raba ta da mahaifiyarta. Akwai wata irin kulawa da soyayya da ɗiya take samu daga wajen mahaifiyarta. Yanzu tun da ka ɗauko ta daga wurin mahaifiyarta, dole ka maye gurbin irin wannan kulawar da take samu wurin mahaifiyarta. Yanzu ka zama kai ne a matsayin mahaifiya. Akwai irin nau'in kulawa da tsayawa da tarbiyya da mahaifinta yake bata. Ranan da ka ɗauko ta daga wurin mahaifinta, yanzu wannan kulawar da tsayuwa da tarbiyya da ya kamata ta samu daga mahaifinta, yanzu kai ne a gurbin wannan mahaifin. Akwai mu'amala da take yi da ƙawaye sa'anninta, yau ka ɗauko ta ka dawo da ita gida, to irin wannan mu'amalar da take yi da ƙawayenta da sa'anninta, yau kai ka maye wannan gurbin. A yi wasa, a yi dariya, a yi zolaya, a yi raha da ƙawaye. Yau ka raba ta da ƙawaye ka kawo gida, to yanzu kai ne ƙawarta. Shi yasa a irin wannan, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana haka, sai wata rana muka samu hadisin Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wata ran suna zaune da manzan Allah, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce tashi mu tsere. Tsere mana gudu. Suka yi tsere da ita da Sayyidina Rasulullahi. A lokacin ya kamata mu sani, lokacin da Sayyida Aisha ta zo gidan manzan Allah, ta tare a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da shekaru 53 alaihi salatu wasalam, shekara 53. A lokacin shekarunta shekara 9. Kadiba ratar da ke tsakanin dattijo mai shekara 53 da yarinya mai shekara 9. Amma a haka don manzan Allah ya nuna maka wannan yarinyar tana cikin marhalar son wasa, da tana cikin sa'anninta za ta iya yin wasanni iri-iri. Yau yayar an rabo ta da wannan sa'annin, sai manzo Allah ya ɗebe mata kewa. Lokacin da yara masu shekaru irinta suke sha'awan wasa, ba ta da abokan wasan, an rabo su. Sai Annabi ce ni na zame miki, tashi zo mai tsere. Suka yi tsere da ita, sai ya tsere ta. Sai ta tsere shi kai. Ta ce wata rana bayan kwanaki ko 'yan shekaru ta fara yin ƙiba, don sai da Aisha daga ƙarshen rayuwarta ta zama mace mai jiki sosai ƙwarai. To lokacin da ƙiba ta fara zo mata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata tashi mu sake yin tsere. Ta ma manta da wancan karan da suka yi tsere. Ta ce wannan karan sai manzon Allah ya tsere mun saboda na fara yin nauyi. Sai Annabi ya ce to na rama wancan karan da muka yi, kin tsere mini, yau na tsere miki, na rama. Me muka fahimta a irin wannan rayuwar daga Sayyidina Rasulullahi da iyalin shi sai da Aisha? Nuna mana cewa ba ƙasƙanci ba ne, ba faɗuwan daraja ba ne, kuma ba raini zai kawo ba kamar yadda muke zata in mun saka wa matanmu fuska za su rena mu kaza kaza, ba haka ba ne. Sallallahu alaihi wasallama. To irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan abin da zai yi ya jawo hankalin iyali su ƙara samun nutsuwa da zaman gida na aure yana yi.
A irin haka har in ya so wani lokaci sunanta Aisha, amma shi ya canza mata suna yake ce mata Humaira. Suna ne dukkanmu mun san dalilan yin tasgiri a sunan Larabci, daga ciki akwai nuna ƙauna da soyayya. In kana so ka nuna ma abokin maganarka ƙauna da soyayya, sai ka saggara sunan shi, kai tasgiri. To yana ce mata Humaira, in ka kalla kawai suna ne na soyayya. A hakan sunan Aisha din ma wani lokaci sai a yi masa wani suna irin, akwai wata rana tana zaune sai ce mata ya Aish, Aisha ce, amma ka ji salo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ta ƙara samun nutsuwa, yace ya Aish haza Jibrilu yuqri'uki salam, ga Jibrilu ya zo yana ce a gaida ki. Ka ji fa, sai da aka yi wani abu na canza sunan dan a nuna an damu da ita, kuma suna ne da ya an faɗa. Ka san mace, masana suna cewa soyayyar namiji a ido take, ma'ana shi idan shi ne zai yi determinin wannan matar ya kamata a sota ko kar a sota, kyanta, kwalliyarta da sauransu. Amma soyayyar mace an ce ita a kunne take, kalma duk muninka in ka iya magana za ka sace zuciyar mace. Da aka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai yake nuna mana irin wannan a matsayin shi na jagoran mu, sai yake ɗabbaka mana. Da haka a matsayin mu na mazaje dukkaninmu ba laifi mu kirkiro wani sunaye irin na soyayya muna faɗa wa matanmu, sunna ce ba boko ba ce. Daga cikin Maulana ko lokaci yayi ya ja ko? To daga ciki Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana soyayyar da kake yi wa iyali kar ka ɓoye, ka nuna, ka bayyana wa duniya kana santa. An taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk mutane ayyun nasi ahabbu ilaika ya Rasulullah, a mutane duk wa ka fi so? Sai cewa yayi Aisha. Sai suka ce wa minar rijali, sai ce abuha Abu Bakr. A nan me yake nuna mana? Babu laifi ka bayyana wa mace irin abin da zaka ji ana ce I love you ɗin nan. Sunnar manzon Allah ne, shi har cikin jama'a ma ya faɗa ce yana son Aisha. Daga ciki idan ka yi zamantakewa da iyali, ka zama mai kau da kai, ka zama mai kau da kai daga rauni da gajiyawa, domin duk lokacin da aka zauna yau da gobe za a samu rauni. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har a hudubar shi ta barin duniya, a jiyyar shi alaihi salatu wassalam, da ya zo masallaci ya ce a ɗora mun mumbari, aka kamo shi alaihi salatu wassalam, aka sheka faɗa shi, ya zo ya zauna kan mumbari, kan shi a ɗaure da rawani saboda ciwo, yana jin zafin ciwon kai. Ya yi wasiyoyi. Daga wasiyoyin da ya yi yake cewa ina muku wasiya da mata. Ya ce domin mata an halicce su daga haƙarƙari. Kun ga ƙashin haƙarƙari a karkace yake, mafi inda ya fi karkata shine can wajen kan. Ya ce don haka ku tausasa wa mata, ku tausasa wa mata. Ashe dole magidanci ne ya zama yana mai tausayin iyalin shi, yana mai bada kulawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zauna yayi fira da Sayyida Aisha. Akwai wani dogon hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun yi riwaya shi. Da daddare manzo Allah suna tare da Sayyida Aisha, sai take bashi labarin wasu mata da mazajensu, mace guda 11. Annabi ya tsaya ya nutsi yana sauraron ta, sai ta ce akwai wance ga labarinta da mijinta, akwai wance ga labarinta da mijinta. Sai da ta bashi labarin mace 10. Da ta zo tana bashi labarin mace ta 11, ita ce Ummu Zar'in da Abu Zar'in. Ta ba da labari mai daɗi akan Ummu Zar'in da Abu Zar'in. Ta faɗi zamantakewarsu da shi, da kirkin shi, da mutuncin shi, da irin san da yake nuna mata. Ta faɗi ɗiyar Ummu Zar'in da zamantakewarta da irin tarbiyyarta. Ta faɗi ɗan Ummu Zar'in, ta faɗi mahaifiyar Abu Zar'in, sorry, mahaifiyar Abu Zar'in, ta faɗi jariya hadimar gida. Wanda wannan hadisi yana so ko akan shi na tsaya na fitar da wasu ko isharori da ke cikin shi, zai haska mana wata rayuwar zamantakewa mai zurfi.
Da ta gama sai ta ce muna irin wannan rayuwar da Abu Zar'in da mahaifiyar shi da ɗan shi da ɗiyar shi da jariyar shi. Wata rana kawai kwatsam ba labari ya fita daga gida, ina ta hidimta masa ma, ina ɗan tsara ɗan abubuwan da zan gyara masa kafin ya dawo gida na hidiman abinci da abin sha. Ta ce ya fita sai ya haɗu da wata mace mai sufa kaza, mai sufa kaza, mai sufa kaza, ƙarshe sai ta burge shi sai ya aure ta, ni kuma sai zo sake ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yanke mata firar anan, sai ce mata yayi ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in illa anna aba zar'in tallaka wa ana la utalliq. Yace to bari ki ji yadda kika bar labarin Abu Zar'in ɗin nan da Ummu Zar'in yadda suka yi rayuwar soyayya a gida. Yace to ni ma ki shaida ni na zama Abu Zar'in, kin zama Ummu Zar'in, za mu yi rayuwa irin wanda kika faɗa. Yace kaɗai inda muka bambanta ni da shi, shi daga ƙarshe ya sake ta, ni kuma ba zan sake ki ba. A cikin wannan hadisin akwai fiqhu da yawa da ya kamata mu koya a rayuwar aure. Na ɗaya, yadda ta zauna ta bashi kai yanzu in ka ɗauko Bukhari ko Muslim ka ɗauko wannan hadisin da tsawon shi kan ka ƙare za ka ɗauki mintoci, ka san kuma ba duk labarin ne fa aka nakalto ba, kawai talhisin shi za a yi. Ashe Annabi alaihi salatu wassalam yakan iya tsayawa ya zauna da iyalin shi a yi fira ta awanni, suna faɗa, yana saurara, yana ji. Saɓanin yadda yanzu wasu sai su ɗauka wai ko tsare girma ne ko wani ƙima ne, mutum ya zo ya zauna a gida tsakanin shi da matar shi sai dai je ki mun kaza, je ki mun kaza, ba fira. Wannan abin yana cutar da rayuwar aure. Ka zauna da kai da iyalinka ku zama abun fira, inda hali ma ku kashe talabijin, kai ta zama talabijin ɗin. Ku yi fira ya fi ku tsaya ka ba ta lokacinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sai da Aisha lokacin shi. Sannan abu na biyu, sai da Aisha a cikin labarin Ummu Zar'in da Abu Zar'in da ta faɗi kyakkyawan halin Abu Zar'in da yadda yake kula da matar shi, a cikin abubuwan da ta faɗa ta ce masa sai da ya sa kunne na yayi nauyi da kayan ado na zinare na gwalagwalai da yake mun na ɗan kunnaye. Ta biyayi? Ok. Ta ce sannan sai da ya sa na ƙiba da irin nau'in abincin da yake bani. Talhisin anan shine ya zauna da Ummu Zar'in, shi Abu Zar'in, cikin hidimar abinci, abin sha, kyautatawa, nuna kulawa, duk wata hidimarta in ta tashi zai yi mata, duk wani abun kwalliya da ado da gayu in ya gani zai sayo ya kama mata, ba sai ta nema ba. Wannan irin zamantakewa da suka yi, sai manzo Allah ya ce mata ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in, duk abin da kika faɗa ɗin nan Abu Zar'in ya rawa mata shi, ni ma zan muki. Sai ta faɗi zamantakewarta da mahaifiyar Abu Zar'in, wato sarakuwarta. Wannan wani nukɗa ne muhimmi ƙwarai wanda ya kamata musamman mata su ɗauka. Zamantakewarsu da iyayen miji abu ne da ya kamata a bashi kulawa, a kyautata wannan alaƙar. Ta faɗi irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da mahaifiyar mijinta. Sannan ta dawo ta faɗi alaƙar da ke tsakaninta da 'ya'yan mijinta. Sai kuma ta dawo ta faɗi alaƙar da ke tsakaninta da hadiman mijinta, wanda wannan duk da ana nuna mun lokaci, mafi muhimmanci darasi ne da mata ya kamata su ɗauka. Wannan mahaifiyar mijinki ce, to ki kula da ita. ‘Ya'yan mijinki ne, ki kula da su. ‘Yan uwan mijinki ne, ki kula da su. Kai hadimai, yaran ofis, yaran gida da sauransu, duk ababen kulawa ne. A daga ciki, ko da ke an ce mun lokaci yayi, ka ɗauki matarka ku fita park, ku fita wuraren nuzha. Sunna ce daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An zo masallacin manzon Allah ana wasa, mutanen Habasha suna wasanni. Annabi alaihi salatu wasallam da sai da Aisha ta nuna tana so ɗauko ta ya kawo. Ya kamata ka gane fiqhun da ke cikin hadisin nan. A wancan zamanin Madina ƙauye ne, ba irin wuraren da za a zagaya a shakata a yi nishaɗi. Yau tun da wasu sun zo da nishaɗin har gida, Annabi sai ya fita da iyali shi sai kalla.
Ashe ba laifi yanzu ka ɗauki iyalinka ku fita park, a je a yi duk abin da za a yi mata na nishaɗi ta ji daɗi. Kar ka zama na wata amarya da wani ango, kafin a yi aure ya ɗauke ta su je shopping mall, ya ɗauke ta su je park a yi nishaɗi. Tun bayan da aka yi aure wata ɗaya ba a fita ba, wata biyu ba a fita ba. Wata rana ta tambaye ta ce, wai mai gida, yaushe za mu je a ɗan je a ɗan yi nishaɗi a park ko wuri kaza? Ya ce ai ba za mu je ba. Ta ce amma ai da ba haka muka saba ba. Kwana kwana ɗaya biyu uku, sati ɗaya biyu sai ka ɗauke ni mu tafi. Sai ce mata, wance, kin taɓa ganin ɗan siyasa yana kamfen bayan ya ci zaɓe? Wai ma'anan shi wancan da ya yi a baya kamfen ne. Dan Allah kar ka zama mai kamfen da iyalinka. A zagaya a yi nishaɗi, sannan in kana da iko bulaguro ka tafi ƙasa kaza, ɗaukar ta ku tafi. Manzon Allah in zai yi tafiya daga Madina, ɗaukan matan shi yake, ƙuri'a ma yake yi, da wa za mu tafi? Ashe ya nuna in za ka yi yawo irin wannan, ɗauki iyalinka ku tafi, za ta ji daɗi, za ta ƙara kusantarka. Abin da zan faɗa na ƙarshe, ya manzon Allah yake rayuwa da iyali lokacin da aka samu damuwa? Fushi yake, ta hau kai ma ka hau. Ya kamata mu san matan manzon Allah a matsayinsu da babu mata kamar su a duniya. An riƙa samun matsaloli nan da can, amma ya manzon Allah ya riƙa ilajin wannan mashakil ɗin tsakaninsu da junansu? In kana bibiya, tun da ba lokaci, amma zan yi ihalan mu zuwa ga, ko in yi ishara zuwa ga abubuwan da manzon Allah yake yi. Zai tsaya ya ga ya daidaita tsakaninsu. Idan shi suka wa laifi, zai lallashe su. Akwai hadisin Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce an yi tafiya da Sayyida Safiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawaga. Sai ya zamana ita an tsere mata, an barta a baya. Manzon Allah yana sauka, da ya ga bai ganta ba, hawaye ya koma ya taryo ta. Yana taryo ta, da ta gan shi, dan Allah ba mata karamci ba, bari ka ji halin mace, sai ta fashe da kuka, ta kama faɗa. An tashi tafiya, an ɗauki wani raƙumi mara gudu an ɗora ni akan shi, ni kaza kaza, ka ji jaje na mace. Bai ganta ba ta zo fa, dawowa baya ya tarye ta, amma ta kama kuka, faɗa yayi. Manzo Allah sai zaunar da ita a ƙirjin shi, sai ya riƙa sa abin shafe hawaye yana shafe mata hawaye. I haƙuri, i haƙuri, i haƙuri. Wannan shi ne rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalin shi. Misalai dai da yawa wanda muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da rayuwar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da iyalin shi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan aure Allah ya ba da zaman lafiya a cikin shi, Allah ya ba da zuriya tayyiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.